Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran, kamar yadda muka saba kawo muku ƙayataccen shirin na ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasa namu na wannan mako, idan ba ku manta muku bidiyo a kwanan baya na dangance da wannan bawan Allah wanda ya ce ya yi mun magana akan shi, ya ce kuma mun ƙaryata shi, ya ɗauko Qur'ani shi na rantsa. Mun mai shi magana ne akan Hawwa'u da Na'ura, shi kuma ya ɗauko magana akan ta Hashimi Masa'udu a kan rantsar Qur'ani. To shine za mu tattauna a wannan mako insha Allah. Kina sai ku tarbe mu a cikin shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako. To masu kallon da sauraron, kamar yadda muka yi bayani a baya, na za mu shiga cikin shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako na dangance da Muhammadu wanda ya yi rantsuwa yana kiran mu mun karyata shi, mun yi zance ne kuma na Hawwa'u Na'ura, shi kuma sai ɗauko zance na hawan can ne ke da suna Hashim Masa'udu, yawwa, ya ce mun karyata shi. To shine za mu tattauna insha Allah. To malamin namu da yake da kawo ko fuska wacce kowa daga ya san ka a gida wannan YouTube channel din namu na ko gidan TV namu, kowa ya san ka. Kenan akwai baka kiyama masu shigowa wanda ba san fuskar ka ba, kenan za ka sake gabatar da kanka da sunan ka gaban masu kallo da saurari kenan.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahya.
Masha Allah, Malam Rabi'u, su za mu tattauna ne dangance da wannan bawan Allah, wato Muhammadu, wanda mun yi zance ne a cikin wancan bidiyo inda ya kamata ta ba ta wancan mako da cikin wancan mako ne suka wuce. Mun tattauna ne dangance da irin mutane su fahimce shi, shi kuma ya ga mun karyata shi, shine mai gaskiya, mu kenan mu makaryata ne, har ya ɗauko Qur'ani yana rantsewa, har ya ɗauko da hira Hashim Mas'ud, wanda kuma wannan mu mu yi wannan zancen ba, mu yi zance ne na Hawwa'u Na'ura ga irin abin da ya yi a kansu shine muka yi, shi kuma sai ya ɗauko kuma wancan zance. To ne zaka ce dangance da wannan bawan Allah?
Bismillahir Rahmanir Rahim. To, in dai bai manta ba, kuma masu kallon mu da mu da shi ba su manta ba, kusan wata 8 ya ɗiba ko 9 za a ce ya zuwa yau. Yana ta ba da bakin ƙoƙarin shi mutane su fahimce shi, gwamnati ta fahimce shi, an rasa mai fahimta shi, an rasa mai kamawa. To mu kuma a rayuwar mu ta yanzu gaskiya mun wancan mu tsaya abin da sai gwamnati ta yi mana, mu za mu kama gwamnati ta iya sa mana.
Gaskiya ne.
To shi yasa muka kama muka shiga wanga aiki na shi. Kuma mu a yanda aka yi magana a wancan bidiyo da suka gabata, mu magana Hawwa'u da Na'ura.
Gaskiya ne.
Hashimi Masa'udu kusa ne cikin gwamnati, wani iya cewa tun kan haife mu yake kusa cikin gwamnati.
Gaskiya ne.
Jaridu suna da sunan shi, bidiyoyi da yawa na talabijin, radio, duka akwai sunan shi, ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
To mu wanga na farar hula, yan uwan namu Hawwa'u da Na'ura, su ne muka karyata zancen shi, su ne muka yi bin diddigi kansu. Hashimi Masa'udu wannan duniya ta riga ta san me yake ciki.
Gaskiya ne.
Adali ne ba adali ba ne, Nijar ta sani, yan Nijar sun sani.
Gaskiya ne.
To ni abin da nake so mutane su fahimta nan dai mu aji hankalin mu guda akan wannan Hawwa'u da Na'ura, mu su ne muka yi magana akan su, ko da shi malamin yana ji magana da muka yi akan ka Hawwa'u da Na'ura. Hawwa'u da Na'ura su ne aka bi diddigin su aka gane eh wannan magana akan su ba gaskiya ba ne. Hashimi Masa'udu ashe mana shi tun ka ahe mu mamba ne cikin gwamnati, yana irin wanda yake so, suna irin wanda suka ga dama. An san da sunan su wannan. Wa'anga guda biyun su ne ba a san da su ba, a san ko su wane ne ba. Fararen hula ne yan uwan, to su ne aka bi diddigin su kuma aka gane maganan nan ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ba ne.
Rantsuwar shi da Alƙur'ani can shi yayi ta, shi ya san akan me yayi ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu dai ba za mu iya rantsa da Alƙur'ani ba, mun san girman Alƙur'ani. Kuma rantsuwa da Alƙur'anin da ya bai kiro Hawwa'u da Na'ura ba akan in ƙarya ne ke kan Hashimi Masa'udu ya je Qur'ani ya ce shi. To shi rantsuwar da ya akan Hashimi Masa'udu bai rantsuwa ba kan Hawwa'u da Na'ura.
bai Gaskiya ne.
Ka gane?
Ma'ana dai mu inda muka ga zancen namu yake, shi kuma sai buga namu zance kuma wajen Hashimi Masa'udu
sai buga wani sai buga wajen Hashimi Masa'udu, ya nuna cewa cikin kasan mai na akwai kasan su.
kenan Yawa, masu su.
akwai kasan
Ku fahimci kuma ku fahimci wannan bawan Allah bayanin da shi. Mu mun yi zance na akan Hawwa'u da Na'ura, kenan mu yi zance akan Hashimi Masa'udu ba.
Yawwa.
Shi kuma ya rantsuwa ne akan Hashimi Yawwa.
Hashimi Masa'udu. Kuma ya nuna cewa kamar wa'annan tsohi guda biyu, Hawwa'u da Na'ura, cikin kasan wai man da ake gina na Nijar, wai akwai rabansu ciki, ana ba su rabansu, su kuma su ba aljanu, su sai da ba aljanu, su ba yan ta'adda abin da suka ga dama, ka gane? To mu duka wannan shine muka karyata.
Gaskiya.
Kuma da mutum sa'ad da aka yi sa'ad da muka yi bidiyon nashi tun can na farko, mun iya cewa mu ne na farkon da muka yarda da magana kamar da ya ba da Goyon bayan shi gwamnati da abubuwan shi matasa.
mutum tunani ma Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi yasa muka kama, saboda mu akwai yaushe muna son mu hannu guda, ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
A ce gwamnati kan ta zo gare mu, mun san komai, matasa na gari, na unguwa, na ƙasa, eh, ga gaskiya ga ta zube, ka gane ko? Kawai gwamnati ta yi aikin ta. To mu abin da muke so kenan, mu kama ga baki da shi yasa muka kama muka shiga wanga lamari na shi. Kusan wata 9 yana ta abubuwan shi, babu wanda ya kama Ya ya ba da korafin cewa an ki kama mishi, ko matasa ko ikuna ko dai yan ƙasa, an yi shiru kawai, ba magana yake ba.
Ba wanda ya kama.
To shi yasa mu cikin wanga magana, kamar yadda yake nunawa, akwai me yake da suna jirgin Annabi Nuhu ya kawo zinariya a Ayyaro. Kaga wannan magana akwai a ya nuna cewa Hashimi Masa'udu kuma ya turo mashi aljanu uku, ya ɗarme wasu ba wajen gendarmerie, wasu wajen teku ko abin ga haro banda ko ina ne.
Wannan magana ai mai hankali zai
Zance dai ga sunan, ga sunan, ga sunan. To mun da nake so mutane su fahimce mu, ba wani tsoronci da Alƙur'ani ba ce muka za mu kai wanga bidiyo nan ne mu da kawo muku ina ne ƙarshen magana mu da mu da shi mu Hawwa.
Kuma lokacin nan, lokacin da ya fara magana ta, mu ne muka fara yarda da shi.
Mu ne muka
Amma ka samu salon magana da yadda abin yake.
Ko muka yada, muka ce yan uwa su taimaka, matasa a yi aiki guda, hannu guda, dan dai a hinda ma kai zargi, kuma a tashi da irin wanga aiki wanda ba mu saba yin shi ba, na kama haɗin kai. Da abu ya same ka, mu haɗa kai mu ga menene, mu ci ƙarfin shi. In ya same ni, in ya samu wancan, in ya samu ƙasar mu, gidan mu, unguwar mu. To mu shi yasa muka shiga wanga aiki na wanga bawan Allah, muka ratsa cikin bidiyoyin da yake yi.
Gaskiya, gaskiya ne wannan.
To rantsuwar shi da Alƙur'anin can yayi ne daban, ba yayi ba ne kan Hawwa'u da Na'ura. Ya ce in dai ƙarya ce yake akan zancen da yake na Hashimi Masaudu, Qur'ani da aya aya ya ci shi. To wancan mu ga inda magana mata kira.
Gaskiya.
Hawwa'u da Na'ura kuma cikin rantsuwar da ya da Alƙur'ani ba mu ji ta ba.
Ba mu ji ta ba, gaskiya ne.
To kuma a halin gaskiya muna son a ce ko da bidiyo ya tashi nan gaba, ya tsaya ga kamar ina mutumin nan 10 da ya ce an kashe dangin uwayen shi. Mutum 10, yana da kyau ya tsaya da ɗiyansu guda biyu ko uku. Ba ta yawa a ce ba su da ɗiya.
Bai yiwuwa.
Ko ba gane ba, ko ba su da wani kannai sai shi kadai. Yawa, shi kadai ya rage. Ko da nan cikin Libya ne, wannan mutumin 10 ba a rasa yan uwansu da in dai mutum 10 ne magidanta da tijawa, ba a rasa ɗiyansu nan. Kai in aka marza har jikoki a rasa jikokinsu an samu, gaskiya ne. To muna so su je su yi bidiyo tare da shi, ko kira su yi bidiyo tare da su, ya ƙara maimaita abin da ya faɗi, gaskiya ne ko ƙarya ne. Kuma waɗannan mutumin 10 ya sunan su ɗaya bayan ɗaya. Ka gane ko? Ga yadda muka samu labarin daban, ga yadda ya ba nashi daban. To mu muna roƙon shi ba mu sunan waɗannan mutane daban, ka gane ko? Ko malamai ko almajirai, cikin aya ko hadisi wanda astaghfirullah, babu inda aka ce jirgin Annabi Nuhu ya zo a yaro ya kawo mana zinariya. Kuma kana nan kai ka iya ganin jirgin mace da namiji da ke sauke makamai a wajen Tilaberi.
To masu kallon mu, ai mai hankali ya kamata shi auna wannan magana ta shi.
Magana ce ya kamata a duba ta.
Gaskiya ne.
Ina ne ta nufa kuma ina ne ta kunsa.
Gaskiya.
Ni dai ina hidda aljanu ban tsaya Libya nan yi zamni fi sabilillah.
Gaskiya ne.
Kuma gida ne in ci abinci na zamna.
Gaskiya ne.
Aljanin na iya hudda in hudda, ga sanan dai wanda suke huddawa ana ta gwado su ga TV suna ma yan uwa aiki, suna ma ma'aurata mata da maza, suna taimakawa, suna hidda musu iska.
Gaskiya ne.
Shi kuma na akalla ya kusa, shi kuma ya to ya ce da ya karme wasu bayan gendarmerie, akwai wasu can wajen me take da suna, wajen teku ko ina ne dai, shine dai sai inda ya su kuma ce in ƙarya ne mutane su sai su gani. To mutanen da suka ƙaryata mu ɓangaren mu suna iya zuwa su bi diddigi kuma su tambaya shi wanga jirgin da ya kawo zinariya, da Allah ina ne aje ta a garin Ayyaro, wanga aljanu a ina ne suke ɗarma wajen gendarmerie cikin garin Niamey, ka gane ko? Kuma su ma su bi diddigi waɗanga mutanen na Hawa'u da Na'uran gaske, su wane ne Hawa'u da Na'ura? Kuma ina ne aljanun gaske ɗarme? Wadan dai su gaskanta magana su wanda suka ce magana eh gaskiya ne, gaskiya ne. Har ina muku magana akan Hashimi Mas'udu, ku bar mana shi wannan, mun san da zaman shi tun ka kai mu suke ƙofa cikin gwamnati. Wanga wanda ba mu sanin ba su ne maka madadin sa Hawa'u da Na'uran ga.
Gaskiya ne.
Zancen Hawa'u da Na'uran ga ba gaskiya ba ne. Rantsuwa da Alqur'ani yayi kan Hawa, kan Hashimi Mas'ud.
Hashimi Mas'ud.
Muna so yan uwa yan Nijar mu fahimta, mu taya alƙibla guda.
Gaskiya ne.
Kuma kan mutum wani ya taso irin haka wata rana yana son ya miƙa saƙon shi kuma a yi banza da shi, shi ma a yi bin diddige, mu binciken junanmu. Da mun ga mutum ya kawo kuka akan abu, ana cutar ƙasa, ana cutar shi ko ana cutar ɗan uwan shi ko garin su ko unguwar shi, yana da kyau mu kama mishi mu yi binciken lamarin, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. In gaskiya ne, mu da kanmu mu kama mu ga abin, mu yi shaida, mu damƙa abin inda hukuma ya kamata hukuma ta duba da al'amari.
Gaskiya ne.
Saboda ga tanga mu zama mai magana, su wannan hawa na'ura har yanzu suna nan zamana suna harkokin gaban su.
Sosai.
Kuma hukumomin sun bi diddigin su.
Tun kan mu muhara. Ka gane ko? Inda gaskiya ne da kaga an kama su, kuma da ka ji su a yanda abin duniya ta kawo sauƙin da kaga hotunan su da bidiyoyin su. Saboda ko da lokacin da aka je wurin kama su ne, ikuna sun zo, yan unguwa sun taru, za a gane su.
Za a gani ƙwarai.
To mu zancen da muke yi a Qur'anin da ya rantse wannan ban Allah, ba mu ce ba mu muna magana ne kan Hashimi Mas'udu, kan Hawwa'u da Na'ura. Wannan su ne farfaran hulluna yan uwanmu. Hasimi Mas'udu mamba ne cikin gwamnati, kusa ne su a buga an ce yau an ci gobe ne, mun san su, an yi korafi da su, kuma ana cikin yi da su har yau har gobe korafin su muke yi. Daidai da shugaban kasa Bazoum Muhammad muna korafin shi akan mulki.
Gaskiya ne, gaskiya.
In dai kai dan Nijar ne, ka gane. To mu abin da muke so, abin da ya sa muka kawo wanga bidiyoyi da wanga da wancan da wanga wanda muke magana, saboda binan ga yanka da mun ga dan uwa ya taso na ƙasar mu yana ba da gudunmuwa, yana neman taimako, to mu taimaka mu Abin da ya samu ma kenan muka shiga wanga bidiyoyi na wanga bawan Allah kenan, kuma muka ba da alfarma, kuma matasa suka ba mu haɗin kai.
Taimaka. Gaskiya ne.
Saboda mu ni da uwa da Na'ura wannan na tabbatar da ba bokaye ba ne. Su dai ba bokaye ba ne, ka gane Muna so yan uwanmu matasa, in za mu nan ga yin abu ko mu nan ga saurarawa, mu nan ga aje hankalinmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yadda mutum ya ba da neman goyon baya a ƙasa, a unguwarsu, garin su, to mu taimaka mu yi kai guda, saboda wanga ko da ba gaskiyan ba ne, to kada wani ya taso ire-iren ta a ga kamar eh ba gaskiya ba ne, shi ma a kama mishi a bincika a gani. Da haka haka kaɗan kaɗan Allah zai kai mu ga gaskiyar lamarin, ko ba gane Amma su dai wanga Hawa Na'ura, zancen su akan wanga lamari ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
In mutum yana so ya bi bidiyoyin shi duka, kwatancen da ya ga inda suke, ga garin da suke, ga unguwar da suke, yana nuna babu wanda bai san su mai ba, wanda bai rana mu ba ya je wannan wuri ya duba ya gani, ya ga Hawwa'u, ya ga Na'ura.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Shi Na'ura dan wajen jihar Tawa ne, ita kuma Hawwa'u ta Filin Gaci, wani gari ana ce mai Luma, ka gane ko? Ka ga inda suke nan wurin. To abin ne me ya gama su da su, Allahu ya alam, can dai tsakanin su ne, magana ce ta taso tsakanin sa ta zahi irin wanga lamar ya kawo. To a laɓe da guzma a malakar sana ce sai aka gama da su Hasimi Masa'udu da su wane ne da su wane ne. Amma irin magana in ka taso wurin ka tsaya wuri guda, a san ina ne ka nufa.
A san da ka dosa,
Gane ko? Eh, a san ina ne ka dosa. Dan za kan mutane ya rabu, mutane duka sun yarda maganan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Magana gaskiya ne akan wannan Hasimi Masa'udu, ƙasa na zargin shi, talakawan ƙasa na zargin shi.
Wannan
Amma mu wanda yake mun san shi, mun san menene ya muka nace ga kan waga Hawa Na'ura, sai da muka ci nasara a kai. To wanda Allah ya sa ya ga rantsuwa da Alƙur'ani da wannan bawan Allah yayi, ya yi rantsuwa ne da Alƙur'ani akan Hasimi Mas'ud, mun kuma magana mata ta yi akan Hawa da Na'ura. Mutane ku fahimce mu.
Gaskiya ne.
To shine ƙarin bayani na akan wanga bawan Allah da mutane su fahimce mu.
Masha Masha Allah, to kakin mu karkare shirin da yake dai lokaci na hararan mu, wani irin shawari zaka ba irin wa'anda ke bibiyar shi, suna gaskanta shi, suna ganin kamar shi da abin da yake faɗa gaskiya ne?
To ni shawarwari na guda, magana hauka daban, ilimi daban. Ilimi na iya zama kan mahaukaci.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Gaskiya.
Za ka ga mahaukaci ne da caccirarren kaya. Menene za mu yin alfahari da shi yanzu misali, wanda in baka karance shi ba ka same shi, kamar yaran a ce yaran Ingilishi, yaran Faransai ko wani yare can daban, ka iya jin shi ba ka karance shi ba.
Sosai, sosai.
Mahaukaci za ka gani da kayan cire waje ke kwana, yana karanta maka Alkur'ani tun daga bakara hannas. Kaga ilimi ne wurin mahaukaci.
Ilimi, ƙwarai.
Ka gane ko? Amma kai mai hankali baka iya komai ba ciki.
Baka iya ba, gaskiya.
To yana son mutane su gane aikin hankali daban, aikin ilimi daban.
Gaskiya ne.
Ilimi na zama wajen mahaukaci, amma hankali bai zama tattare da mahaukaci.
Gaskiya. Gaskiya.
Wanda aka ce ma ga mahaukaci ne, misali ne nake ba da yan uwana, ya hita sahun mutane mai hankali da an ce ga mahaukaci ne, amma za ka ga yana wasu abubuwa wanda mai hankali ba zai iya ba.
Sosai wannan.
Ka gane ko?
Haka ne wannan.
Me ya maraban mutum da dabba? Ka ga yanzu misali dabba Allah ya mata wani menene rashin hankalin da sai Allah ya sa mata ta haihu ta lashe da ya tashi tsaye.
Sosai.
To ka diba wata mahaukaciya irin mahaukata wanda ake ma ciki, ita ma ka ga duk ƙarshen ɗaya da dabba take.
Gaskiya ne.
Yadda za ta haisha haka za ta kwashe shi, sai in mutane masu hankali sun kama mata, sun riƙe da sun raba ta da ɗan an gyara mata wannan da ita ma yadda ka san akuya ko tumki haka ne za ta aikata.
Sosai, sosai.
Amma mace mai hankali an bata ta haihu ga titi?
Gaskiya ba.
Ko da mahaukaciya ce, za ka ga masu hankali irin mata da sauransu sun sa mata zannuwa an taimaka mata.
Sosai ma.
Amma in dabba ce, sai dai a yi kallon ta, sai an ga wannan haihuwar za ta kawo mata matsala, sai a taimaka mata.
Sosai.
To mutane su gane menene aikin hankali, menene aikin ilimi.
Gaskiya.
Ilimi yana iya zuwa ya zamana ga mahaukaci.
Ƙwarai.
Ka gane ko? Ya jawo maka ayoyi ko wata hikima wanda ilimi ne na daban. Amma kai mai hankali ga kai dai ka sake shi ka buɗe baki.
Wallahi haka ne.
Shawari na ga matasa shine mi kai ɗaya. Duk inda muka ga matashi ya hito Yana neman taimako akan ƙasar shi, garin shi, unguwarsu, to muna son a ba da haɗin kai a bincike abin nan da yake yi.
Gaskiya.
Wai gaskiya ne ko ƙarya ne? Abin da nake ba matasa kenan shawara da gare ni, mu haɗa kai, mai tsintsiya maɗaurin ki guda. A koda yaushe duk inda babu haɗin kai to akwai matsala.
Gaskiya.
Ka gane ko?
Gaskiya.
Je kai yanda kake so, je in yanda nake so, sai in ta lalace sai a bar mu tsakanina da gwamnati.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ba gaskiya ba ne.
Wallahi.
Kaga wannan abubuwa duk su ne ya shahe mana mutanen kirki ƙasar mu.
Sosai.
Ga in ka yi ba ƙasar yanzu kamar ba malamai, da mutum ya malami ya taso da gaskiya sai a kama shi a liƙe.
Sosai ma.
In mutum ya taso ɗan gwagwarmaya zai faɗi gaskiya ya taimaka, sai a kama shi a liƙe.
Gaskiya.
Me yasa kake ga ake taimana ihun ba mu da ilimi?
Wallahi.
Akwai masu shi.
Sosai.
Ka gane, masu ilimin da sun taso turawa su kwashe su nan ga zuwa can Turai ana musu salar suna karatu ko suna ba da ilimin nasu ana aiki da shi.
Shi kenan. Wallahi.
Ka gane ko? Abin da ke cutar mu kenan a Afirka.
Gaskiya ne.
To ni irin shawarar Murna muke za a kai mu Turai.
Kuma murna ake za a kai ni Turai, za a kai ni.
Ka ga misali, zan baka misalin a ce Nuhu Arzika, ka ga mai gwagwarmaya ne tun kan ya wace na shekaru nan da shekara 20, 25, 30, 40 ka yanda suna son Turai da su da suna can.
Sosai.
An raba su da ƙasar mu. Ka gane ko? Su ne masu dan kamawa magana suke dan sawan ga manyan namu kuma yawa ba su yi wani abu ha.
Gaskiya.
Duk cin zalin da kake ganin ana yi mana da sauransu, duk ire-iren haka ce.
Gaskiya.
Inda a ce babu irin su kusa riƙe kamu nawa ka mishi aka sako shi.
Gaskiya.
Dole a sako shi. Su turawan su ke yin abu, sai a turo muku wata munafika ƙungiya ta yancin dan adam ce. Kai wallahi turawa Allah ya sa, wallahi turawa suna yaudarar makaji.
Wallahi.
Kaga sauran ire-iren Nuhu Arzika kasan nawa ke akwai?
Suna da yawa.
Suna da yawa.
Gaskiya ne.
An musu wayo, an janye su, an je ana ba su kuɗi a Turai, ana ba su salar.
Haka ne wannan.
To shi ma wannan inda ya bi irin wannan abun, ina haka ne shi babu shi ba za mu tsare shi ba.
Sosai ma.
Tun kan mu yi wayo da gajiya sun ɗauki sun kai shi.
Sosai,
To ire-iren wa'annan mutanen a ƙasa alheri ne, daraja ce. Wai alkunyar da wanga shugabannin namu ke bi kadan kadan, darajar wa'anga mutanen suna gani suna faɗin gaskiya kuma tana kaiwa kunnen mutane.
Gaskiya.
In babu irin su ya ne ƙasa zamna? Sai dai a nan gina ana binne kada ranka bai kai komai ba.
Sosai ma.
Dan yanzu wasu mutanen da aka kama yan fafutuka masu neman ƙasa ta ci gaba, ka san mutum nawa ke akwai kulle ba sa ganin rana?
Wallahi suna da yawa.
Ba san rana ta haito ba san ta faɗi ba, azaba ta yau daban, ta gobe daban, ta rana daban, ta safe daban. Duka mutane masu kawo masu son a ci gaba a ƙasa. Ka gane ko? Ko in ce maka a duniya ma baki ɗaya.
To masha Allah, Malam Rabi'u, da fatan ƴan uwanmu ko in ce masu mabiyan mu ko kuma in ce masoyan mu ko kuma in ce matasa baki ɗaya.
Shine ko mutum yanda kake son mutum yana ba da himma, to ka so shi da gaskiya kuma ka diba aikin shi wani iri ne yake yi.
Gaskiya.
Ka gane, ka nan ga nazari akan aikin mutum.
Gaskiya.
Kawai burgewa daban, gaskiya daban.
Haka ne.
Ka gane ko? Mara gaskiya ma na iya burge ka.
Gaskiya ne kamar wannan. So masu kallon mu da fatan
To mutum kada wai ya burge ka, aikin shi na gaskiya ya burge ka, kada kuɗin shi ko jikin shi ko wani abin naka ya burge, kawai aikin shi na gaskiya ya burge ka.
Gaskiya ne.
Na taimakon da yake ma al'umma da kanshi da sauran duniya baki ɗaya.
Masha Allah, Malam Rabi'u, muna godiya da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun ƙayatu kuma in ce sun fahimtu da wannan zantuka da kawo, kuma da fatan su yi aiki da wannan. Don shi fa mun yi bayani ne akan Hawa'u da Na'ura, ba mu yi bayani akan Hashim Masa'udu ba kenan. Bai kamata a ce shi to shi rantsuwa akan, ai kamata ne shi rantsuwa akan abin magana da muka yi akan
Ɗan uwan shi da kanshi ya kamata a ce shi tun tashin fara bidiyon shi na farko sun san ba gaskiya ba ne, su zo su tare wannan magana, ka gane ko?
Gaskiya ne.
Su tare wannan magana. Anan ma ai sun so su kai magana wajen embassy, to kawai ban sani ba Allah bai yi ba ne ko sun yi maganin da Duk maganganun da yake suna kallon su, suna ji Nijar, suna ji na Libya, suna ji.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne gare shi uwa ɗaya uba ɗaya nan cikin Libya, ka gane?
Gaskiya ne.
Aha, suna ji, amma irin wayannan ko da naka ne taso ka tare shi in ka san babu gaskiya cikin al'amarin shi.
Haka ne, to
Saboda zai jawo ma kanshi aiki har ya jawo ma wasu, yana har da tsawa da yan ta'adda. Yan ta'adda suka tashi yan uwa za su nema.
Haka ne.
Kaga ya wuce gona, hukumar ta tashi shi za ta nema, Alƙur'ani in ya tashi shi zai nema, amma in bai da hankalin nan ko da gaske ne yan uwan shi wanda suka sa Alƙur'ani su Ƙur'ani zai koma gare su, ya kai ba su tare shi ba.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, ƙarancin lokaci kenan sai ku gafarce mu. A duka duka da za mu ga ƙarshen wannan shirin namu na wannan mako kenan, sai ku tare mu na mako mai zuwa. Malam Rabi'u, sai ka yi ban kwana da masu kallo kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, a madadin abokan aiki na wanda suka tallafa min na gabatar da wannan shiri, ni Sha'ibu Muhammad nake cewa da ku ma'assalama, mu huta lafiya.